Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau zan ba ku wani sirri daga cikin sirrin wato Suratul Yasin, wanda ba kowa zai iya baka wannan sirrin ba, amma insha Allahul azim zan ba ku shi lillah. A wannan sirri yana da wato abubuwan mamaki, kuma sirri ne na Yasin wanda yake mujarrabi ake samun biyan buƙata. Duk wanda ya wannan aikin zai samu biyan buƙata. Daga cikin bukatoci da ake yi da wannan sirrin, ana iya yi akan kowace buƙata ta alkhairi. Lasiyama misali wanda yake neman bunƙasar lamura ko ci gaba ko yake neman aiki, zai iya lizimtan wannan sirri da zan yi bayani. Har wa yau wanda kasuwancinsa ya masa ya tsaya kuma basussuka suka masa yawa, zai iya yin wannan sirri da zan yi bayani yanzu. Wanda yake fama da rashin lafiya ko yake cikin tashin hankali ko yake fama da shari'a da yana faɗi tashi ko yake gidan yari a tsare, duk zai iya yin wannan sirrin kuma zai samu biyan buƙata. Wato sirrin nan sirri ce ta samun biyan buƙata wanda ake yi na Yasin, wanda ina da tabbaci ba kowa zai iya fitar da wannan sirrin ba, sai wanda yake da zuciya na ya amfanar da al'umma. Don haka kai ma mai saurare, idan kana da irin wannan zuciya na a riƙa yin abubuwa na amfanin jama'a, ka yi sharing wannan bidiyo, ka yi liking, ka yi reposting ɗin shi domin amfani. Yadda sirrin yake shi ne, za ka yi alwala, bayan ka yi alwala, kamar yadda muka sani a kowace addu'a ana son a yi ko sallar nafila na neman biyan buƙata, amma ba dole ba ne. Idan ka so za ka iya yin sallar, in ka yi alwala, ka gama ka sallame daga sallah, duk abin da ya sauka na sura za ka iya yi. Shi ma sallan na nafila ba dole ba ne, za ka iya yin alwala kawai sai ka fara wannan aikin. Ana son a yi salatin annabi kafa 100. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kafa 100, sai ka fara karatun suratul Yasin. Yasin yana da mubin guda 7. Idan ka zo mubin na farko, sai ka karanta wannan addu'a, zan aje muku a jikin wannan bidiyo. A matakin farko na mubin na farko ana karanta wannan addu'an kafa 3 ne, amma sauran mubin mubin ana karantawa kafa 1 ne a fahimta. Ga addu'ar da za ka karanta a mubin na farko kafa 3, amma a sauran mubin kafa ɗaya ɗaya za ka riƙa karantawa. Ga addu'ar kamar haka. Subhana mufarriji an kulli mahzun, subhana mukhallisi an kulli masjun, subhana munaffisi an kulli madyun, subhana alimin an kulli mahzun, subhana man ja'ala khaza'inuhu bayna kafin wa nun, subhana man iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sai ka ce Allahumma aftah li abwaab rahmatika wa abwaab khaza'inuka bi haqqi suratul Yasin wa bi fadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Idan ka kawo nan arhamar rahimin, sai ka karanta wannan addu'a kafa 100. Ya mufarrijal ham, ya mufarrijal ham, ya mufarrijal ham, kafa 100 za ka karanta. Bayan ka idar da karanta kafa 100, sai ka ce ilahi bi haqqi sirri hazil asrar wa bi haqqi karimikal khafi wa bi haqqi ismikal azim an taqdiya hajatina, sai ka faɗi buƙatanka. Sai ka ce ya qadiyal hajat ya arhamar rahimin. Kamar yadda na faɗa a mubin na farko, wannan addu'an da na kawo yanzu za ka karanta kafa 3. Idan ka je mubin na biyu sai ka yi shi kafa 1 a wannan kaifiya ɗin yadda na yi bayani ɗin.
In ka je mubin na biyu sai kai kafa ɗaya a wannan kaifiya. In na ce wannan kaifiya yana nufin ba ka karanta mufar ya mufar ya subhanahu mufarrijan kullum mahzun. In ka zo ya mufarrijal hamu faraj za ka karanta kafa 100 ne. In na ce wannan kaifiyan kenan. Sai ka karanta ilahi bi haqqi bi sir hazihi al-asrar, shi ma kafa sai ka ci gaba kafa ɗaya ne shi dama. To haka za ka riƙa yi mubin na uku, mubin na huɗu, mubin na biyar, mubin na shida, mubin na bakwai, sai ka kammala suratul yasin ɗinka, sai ka ambaci buƙatanka, sai ka kulle da addu'a. Haka ake wannan yasin. In ana bin ka bashi kai wannan yasin, Allah zai hore maka. Ka yawaita yi kullum. In kana neman ɗaukaka za ka iya yi, in kana neman tunkuɗa maƙiya za ka iya yi, ko da duk ranakun Talata ne ko ranar Asabar ko daren Talata ko daren Asabar, duk za ka riƙa yi na tunkuɗa maƙiya. Kai kowace irin buƙata ana yi da wannan yasin ɗin, wanda tana cikin addu'o'i mujarrabai. Idan kana son ka samu cikakken yasin ɗin, ma'ana mun sanya wa'annan addu'o'in a kowane mubin. Kawai in ka zo karatun yasin ɗin za ka karanta wannan addu'a, ka nemi wato littafinmu da muka sa ma suna Ɓoyayyun Asirai. Za ka samu yadda wannan kaifiyan yake. A misali kowane mubin an sa addu'an kawai, illa iyaka karanta an ka zo mubin ɗin sai ka karanta wannan addu'an. Amma littafin muna sai da shi ₦3,000 ne kacal. Kana iya tuntuɓar mu ta namban waya da yake profile ɗinmu. Amma wannan ma bayanin da na faɗa in ka gane to ya wadatar, kawai ka ɗauka ka yi. Babu wani bambanci da wannan bayanin da na yi, illa iyaka wancan mun kawo shi ne cikin yasin da kuma wasu asarar na yasin da muka kawo a littafin da addu'o'i daban-daban. Kuma in ba za ka iya ba, kar ka ce malam wanda ba zai iya ba, kafin a yi tambaya ga amsa, wanda ba zai iya ba zai iya sa wani ya riƙa masa wanda ya yarda da shi. Allah ya sa mu dace. In ana addu'a kuma a yawan yin ma annabi salati, a yawan yin istighfari, a yawan yin sadaka. A nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.